Ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan halka mu zama na 11 kenan a cikin bayanai da muke yi akan abin da ya shafi aikin hajji da umra ga alhazanmu da kuma waɗanda suke da niyya za su taho. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu cikin masu yin wannan aikin hajji akan daidai. Kullum muna maimaita faɗin Annabi, yana cewa sallallahu alaihi wasallam: "Khudhu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Ma'ana ku yi sunna, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi koyi da shi aikin da ya aikata a cikin aikin hajji, sai ku samu rabauta. Ni yan uwa za su iya tunawa kamar mun yi ainihin wato ba ni sunan shi, mun yi bayani akan aikin hajji a dunkule har mun zo dai ranar ƙarshe wanda Alhaji zai kammala aikin hajjinsa ranar 12 ga wata. Idan mutum ya so kuma zai iya jinkirtawa har ya kai 13 ga wata, har ya kai 13 ga wata. Wa man ta'akhkhara, Qur'ani ya ce, fala isma alaihi liman ittaqa. Muna kuma kwadaitar da mutane ga wanda Allah ya sa yana da dama, yana da lokaci, ya daɗa jinkirtawa, ya ƙara ambaton Allah, ya ƙara zikiri, ya ƙara ibada akan mutum ya dawo Maka ya ta surutu, a ta yawace yawace da sauransu. Za a iya jinkirtawa. An gama aikin hajji kenan, abin da ya saura sai Alhaji ya dawo gida ya jira lokacin tafiyarsa. Amma kafin a tafi akwai ɗawaful wada'i, wato ɗawafin bankwana da ake so Alhaji ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La yanfiranna ahadun hatta ya kuna akhira ahdihi bil baiti." Kada ɗayan ku ya koma garin su ya tafi face sai ya zama abu na ƙarshe da zai yi bankwana ne da ɗakin Allah, shine ɗawaful wada'i. Jama'a, ɗawaful wada'i dole ne, ɗawaful wada'i wajibi ne, ɗawaful wada'i tilas ne, lalle sai an yi shi. Kada Alhaji ya tafi bai yi ɗawaful wada'i ba. Amma mace mai al'ada wacce take jinin al'ada, an ɗauke mata nauyi, ita ba sai ta yi ba. Da haka daga cikin kurakuran da wasu alhazai suke yi, sai mutum ya tafi bai ɗawaful wada'i ba. To ka yi wa aikin hajjin ka tasgaro ko ka yi wa umran ka tasgaro. Lalle sai ka yi wannan ɗawafi na bankwana. Kuma ana yin ɗawafin bankwana ne idan an tabbatar za a tafi, ba wato ba wai mutum ya yi ɗawafin kuma ya koma ci gaba da zama. Kaga wani ya yi ɗawaful wada'i kwana 3 yana zaune a Makka. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ya zama shine na ƙarshe da ka zo ɗakin Allah ka yi bankwana da shi. Akwai kurakurai da ake, wai mutum ya zo ya ɗawafin bankwana wai sai rinka juyawa wai ta baya baya, wai shi wai ba zai ba wa Ka'aba baya ba. To wa ya saka? Ba wanda ya saka. Ko ga mutum ya yi ɗawaful wada'i ya gama, sai rinka tahowa yana haka, yana haka, wai yana yi wa Allah ɗakin Allah wai bye bye. Wannan ba daidai ba ne, a kuskure ne kuma laifi ne. Bayan wannan muna kira ga alhazai, akwai kurakurai da ake yi wanda suke ba daidai ba ne, a gyara. Daga cikinsu akwai maganar saka haƙori. Akwai wanda suna mai da saka haƙorin nan wani rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji. Jama'a, babu wani maganar saka haƙori a aikin hajji kwata-kwata, ko umra ko hajji. Saka haƙori al'ada ce tamu mu, musamman ƙasashenmu na Afirka, su suka damu suke saka haƙori, musamman mata. Duk wacce ta je ta yaye bakinta, wani namiji yana kama jikinta yana sa mata haƙori, wallahi sai Allah ya kama ki. Da wanda ya sa haƙori da wanda bai sa haƙori ba, ba su da wani bambanci. Kawai sai dai mutum yana sha'awa ya saka dan ado ko kwalliya, amma ba ibada ba ne, ba addini ba ne. Kuma saka haƙorin nan zai iya maka illa matuƙar ka ɗauka saka haƙorin nan dalili ne da zai nuna wa duniya cewa ka je ka yi aikin hajji. A ai bana mu ma mun sauka Arfa. Kaga mutum yana duk inda ya je gaban mutane yana yaye baki, yana buɗe baki, shi dai a gari haƙori a bakinsa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, laifi ne. Don haka saka haƙori ba shi da alaƙa da aikin hajji ko umra, amma mutum zai iya sa shi don ado ko kwalliya in ya ga dama. Yawa kuma ina kira ga mata, ku sani cewa haramun ne, haramun ne gare ku je ki buɗe baki wani namiji yana kama miki kanki, yana riƙe miki kanki, wai yana sa miki haƙori. To a kiyaye, wannan laifi ne kuma saba wa Allah ne, wadda kuma yin haka din yakan sa mutum ya fada cikin fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai matsala ta maimaice maimaicen umra da ake ta yi. Alhazai kaga mutum ya yi umra 7, 8, 9, 10 ma, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To jama'a, ya kamata mutum ya tsaya akan inda shari'a ta tsaye da shi.
Na farko dai asalin maimaice maimacin umran nan, manzo Allah ne ya ce wa Abdurrahman ibn Abi Bakar ya ɗauki na Aisha ya kai ta Masjidu Aisha, ya kai ta wannan Hudaybiya kenan, ta je ta ɗauko sabon umra. Abin da ya faru, niyyar umra ihnabin kenan. An zo aikin hajji ne da ita, al'ada ya yanke mata, jini ya zo mata, sai ta zo tana nuna damuwarta. Annabi ya ce da ita: "If'ali ma yaf'alul hajj ghair Allah tatufi bil bait." Ki aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, amma ba za ki dawafi a ɗakin Allah ba. To ta je ta yi aikin hajjin ta gaba ɗaya, ta gama. Daga baya sai annabi ya ba ta dama, ya ce wa Sayyidina Abdurrahman ibn Abubakar ya ɗauke ta ya kai ta ta ɗauko sabuwar niyya. Kun ga ita na Aisha tana da uzuri, dalilin da yasa aka yi wannan. Amma mutane sun mai da wannan abu wata sunna ce mai zaman kanta, suna ta zuwa suna ɗauko umra su je su dawo. Zan yi wa kakata, zan yi wa kanwar mamana, zan yi wa babana, zan yi wa ƙanina, ni ma zan yi wa kaina. Wani ya ce min, wallahi shekaran jiya yake gaya mun a nan masallacin Annabi, ya ce mun: "Ai malam, a rana ɗaya ma wani yana yin guda uku, huɗu." To kaga wannan ai an wuce gona da iri, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Shi yasa an tambayi Imamu Ata rahimahullahu ta'ala akan irin wannan umra da mutane suke zuwa su je Masjid Aisha su ɗauko su dawo su je. Ya ce: "Wallahi ban sani ba ko Allah zai ba mutum lada ko bai zai ba shi lada ba, ko Allah zai mai azaba ko ya ba shi lada, ni ban sani ba." To kenan ba wani abu ne mai muhimmanci can da wato da gaske ba, da yadda mutum har zai zo ya ta zuwa yana maimaita umra, yana zuwa yana dawowa, yana zuwa yana dawowa. Wannan ba daidai ba ne, kamar an shigar da wani abu sabo kuma wanda yana buƙatar a samu hujja da dalili. Ganin wasu farare suna yi ko wasu ƙasashe suna yi ba shine dalilin da zai sa mutum ya je kama yi ba. Amma ba laifi idan mutum ya koma Madina, duk wanda yake so ya umra, ko ya yi wa babansa ko ya wa mahaifiyarsa, zai iya sabuwar tafiya ya tafi Madina, ya je Madina ya ɗauko miƙati. Wannan ba laifi, ya zo ya yi umra ya koma. In ya daɗa koma Madina bayan sati ɗaya ko kwana ɗaya ko kwana 3, duk lokacin da zai shigo Maka ya shigo da umra, wannan ba laifi ba ne ba. Da haka idan har wani alhaji yana da sha'awar ya yi irin wannan umra wa babansa ko wannan, to sai ya koma Madina ya je ya ɗauko umra daga Madina. Kaga ka kashe kuɗi kuma ka yi wata tafiya a fi safarin jadid, sannan sai ka zo ka yi wannan umra. Da haka yana da kyau uwana mu kula da wannan abubuwa ne waɗanda suke gaskiya suna buƙatar mu sa ido kuma mu kula da sauran. Sannan yana daga cikin kurakurai da mutane suke yi shine bayan an zo an yi aikin hajji kuma sai a kama barna, a kama sabon Allah, a kama barna, a kama ta'adi. Ga mutum kamar bai yi aikin hajji shekaran jiya ba, wai ai ji yake tunda an yafe ma zunubin sa bari ya zo ya sake buɗe sabon shafi da sabon Allah. Wallahi alhazai, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku daina shigar da abin da shari'a bata ba ku dama ba. Kuma mutum ya daina zuwa Allah ya wanke shi ya je koma ruwa, wannan ba daidai ba ne, wannan laifi ne, wannan kuma kuskure ne. Da haka a ci gaba dai da bautar Allah, a ci gaba da ibada. Daga cikin kurakurai da alhazai suke yi shine su yi ta sallah a masallatan unguwanninsu, musamman wanda aka ajiye su a unguwanni wanda suke dan nesa da harami. Kawai sai su a ce musu wai ko ina ma harami ne. A masallacin haramin Makka, manzo Allah ce duk wanda ya sallah a cikinsa yana da lada sama da wani masallacin lada 100,000. 100,000 na Madina, 1,000 na Makka, 100,000 na Baitul Maqdis, shi kuma 500,000. Yanzu kai alhaji za ka yaddar wa kanka ka je ka rinka sallah a ƙofar gidan wani balarabe ko a masallacin unguwar ku dan ƙarami, kuma ka ce wai da kai da wanda ya sallah a harami ya bi bayan Sudais, ya bi bayan Shuraim, ya bi bayan kaza, wai ka ce wai ba ni sunan shi, ka ce wai ladan ku ɗaya. Wannan gaskiya kamata mutane su yi ƙoƙari su kiyaye, su gyara. Da matan da suke tafiya yawace yawace Jidda, a je ana siyayya, kuma ta rinka ɗiban alhazai da ba muharramanta ba tana tafiya da su. Alhazai, ku ji tsoron Allah, mata da mazajen ku suka biya muku kuɗi, ku daina zuwa kuna hawa abun hawa. Sai ka ga mutum, mace ta ɗauki wani alhaji, ka ce zo ka raka ni Jidda, sai ta yawo da shi a Jidda suna siyayyan kaya. A je wajen sayan gwal ya riƙe hannunta ana gwada mata gwal. Haramun alaiki wallahi ya ukhti, haram ne gare ki ki aikata wannan mummunan aiki. Kuma duk matar da ta zama tana da irin wannan ɗabi'ar, to gaskiya ta sani cewa za ta iya zuwa ta je ta tozartar da aikin hajjinta, ta sani ko ba ta sani ba. Kuma shi kullum aikin hajji ana zuwansa ne ba don kuma don a samu kusanci zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, kuma a samu dacewa.
Amma yin saɓanin haka to zai iya kai mutum ya faɗa fushin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya je aikata abin da yake ba shi ne ba. Muna fatan Allah ya karɓi ayyukan mu kuma ya sa muna da rabo, Allah kuma ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.